Kenan, bismillah.
20
Yau na ga wata.
Yau 11.
‘Yan uwa masu ainihin kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka a ci gaba da karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren littafin Attibiyan fi Adabi Hamalatil Qur'an na Imamun Nawawi. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa tare da iyayenmu da malamanmu baki ɗaya, wanda aka haife shekara 631, ya yi wafati, wato ya rasu shekara 676 hijiriya. Kamar yadda aka sani, muna cikin babi na shida na wannan littafi Attibiyan fi Adabi Hamalatil Qur'an, wanda shine tukulluma na abin da ya shafi ainihin wato wannan littafi baki ɗaya. Yau za mu tashi faslun, rabewa, fil buka'i inda qira'atil Qur'an, a cikin yin kuka a lokacin da mutum yake karanta Alkur'ani mai girma. Imam Nawawi ya ce, kad taqaddama fil faslaini al mutaqaddimaini, hakika ya gabata a cikin fasalai guda biyu waɗanda suka gabata, bayani ma ya hamilu alal buka'i fi halil qira'ati, bayanin abin da zai iya ɗaukan mutum akan yayi kuka a lokacin da yake karanta Alkur'ani mai girma. Wa huwa sifatul arifina, shi cewa mutum yana yin karatun Alkur'ani yana tadabburi da ta'aqquli, wato da zurfafa tunani a cikin ayoyi da kalmomin da yake karantawa na Alkur'ani mai girma, to yana daga abin da zai sa shi ya kukan, ya riƙa sanin me yake faɗa, ya riƙa tunani akan me yake faɗa akan karatun Alkur'ani, ayoyin da jimlolin da kalmomin da harfan. Kowane harafi kaga an ajiye shi a Alkur'ani mai girma, to ba haka na aka ajiye shi ba, akwai abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da wannan abu. Saboda haka shine yake kai mutum ya zama irin abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa, yadda muka faɗa a can cikin ainihin farkon karatukanmu na wannan littafi, cewa wajen karanta Alkur'ani wajibi ne ainihin wato mutum ya san me yake faɗa domin ya ji daɗi da garɗi na Alkur'ani mai girma da yake karantawa. Wa shi'ari ibadillahi salihin, shi wannan yin kuka saboda tadabburi da ta'aqquli, wato zurfafa tunani a cikin abin da ake karantawa na Alkur'ani mai girma, to abin da zai janyo mutum ya zama yana jin wannan har ya kai hawaye ya riƙa zuba, to shine fa sai ya zurfafa tunani ƙwarai a cikin kalmomin Allah subhanahu wata'ala, wanda shine hali na ibadullahi salihin, managartan bayan Allah na ƙwarai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Su ma karanta Alqur'ani bayan Allah na ƙwarai din, idan sun karanta sun karanta sun zo wasu gaɓoɓi, to wa yakhruna lil azqani, wato suna faɗuwa, suna ainihin wato faɗuwa ko suna sulmiyawa akan muƙamuƙansu, ainihin wato ya bukuna, suna yin kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma alqur'anin da suke karantawa.
Yana ƙara musu ainihin tsananin ƙasƙantar da kai da tsoron Allah. Wannan ainihin wato aya ce a cikin suratul Isra 109. Wa qad waradat fihi ahadithun, haƙiƙa hadisai da yawa sun zo a cikin wannan dangane da yin kuka a wajen karanta Alkur'ani mai girma, wa atharu salaf, da kuma ainihin gurabu na magabatan ƙwarai, kasiratun, masu yawa duk sun zo. Fa min zalika, yana daga hakan, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani mai girma, wa bukau, ku yi kuka a wajen karanta shi, ko wa buku, ku yi kuka a wajen karanta shi. Fa in lam tabku, idan ba ku yi kuka ba, wato fatabakau, to ku yi karatu mai kyau mai ɗaukan hankali wanda da zurfin tunani a ciki, wanda zai sa ainihin yadda za a yi a ji a zo kukan ya zo muku ya zo wasu ma. An gane ko? Wato idan mutum yana kula da me yake karantawa da ma'anonin wannan, su suke ba shi irin wannan matsayi. Duk da cewa wannan hadisi isnaduhu da'ifun, wasu malamai sun ce hadisin yana da rauni, amma dai akhrajahu Ibn Majah. Ibn Majah ya fitar da hadisin, shine lamba ta 1337 a cikin Sunan Ibn Majah. Kuma mu mun faɗa a farko, Imam Nawawi, Allah ya ƙara yarda da shi, yana daga malaman hadisi na duniya da lahira gaba ɗaya, cewa ainihin wato waɗanda suka yadda a karanta a ainihin wato hadisi da ifi a yi amfani da shi a wajen kwaɗaitarwa, a wajen tsoratarwa, a wajen ainihin wato fadala da faɗar darajar wani abu. Ina fata an gane, malamai dirarru a ilimi sun yadda ana karanta hadisi da ifi mai irin wannan kuma a yi amfani da shi. Inda ba za a yi amfani da shi ba kurin sai idan mai hadisin abin da ya janyo raunin an tuhume shi da ƙarya. An gane? To nan ne akwai 'yan maganganu a nan. Amma in dai ko irin raunin hadda ko 'yan wasu abubuwa waɗanda ainihin wato malaman sun yadda, inda irin wannan ne ana amfani da wannan hadisin a wajen ainihin targibi da tarhibi da ainihin wato fada'il na wasu abubuwa. Fi isnadihi Isma'il bin Rafi', a cikin danganan nasa ne akwai Isma'il ɗan Rafi'. An gane ko? Min ad-du'afa, yana daga cikin masu rauni a cikin marwaita hadisi, shine dalilin. Kuma ba a tuhumarsa da ƙarya, ba a tuhumarsa da fasikanci. To da ka karɓi hadisin sa a yi amfani da shi a wajen ainihin wata fadala da sauransu. Na ba ta fahimci wannan. Wannan ita ce matafiyar mu, Imamun Nawawi akan haka yake. Ainihin manya-manyan malamai wanda aka yarda da su a matsayin malaman hadisi akan wannan suke. Mu kuma muna biye da su a wajen ainihin ai amfani da hadisi da'ifi a wajen fada'il da sauran makamantansu. Wa an Umar bin Khattab, an karɓo daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi, annahu salla bil jama'ati subha, cewa ya sallaci sallar asuba da wasu jama'a. An gane ko? Faqara surata Yusuf, sai ya karanta surar Yusuf a cikin wannan sallah. Fa baka, sai aka ji ya fashe da kuka yana sallar, yana karatun sallar, hatta salat dumu'uhu, har sai da hawayensa suka gudana, wato ma'ana sai da ya zubar da hawaye ala tarquwatihi, ainihin wato a suka zubo suka sauko har wuyansa. Tarkuwa ainihin wato hawayen ya kwaranyo nan, an gane, ya kwaranyo kuncinsa har ya zo ya kwaranyo gemunsa har ya sauka a ainihin nan mahaɗar maƙogaransa, shine tarkuwa. Shine can ainihin cewa suna karanta Alƙur'ani la yujawizu taraqiyahum.
An gane ko? Suna karanta Alkur'ani, khawarijawa da muke faɗa ɗin nan, wanda masu da'awar cewa su in suna ne yanzu duk suna tare da waɗannan ainihin masu yaqra'una alqur'ana, suna karanta Alqur'ani mai girma, la yujawizu hanajirahum. A wata ruwayar baya wuce maƙogaransu bare ya je zuci, iya harshe ne kurin. Duk zaƙin karatun nan nasu iya harshe ne kurin, baya wuce maƙogaro bare ya tsarga ya je zuci. Eh, ina fata an gane ko? La yujawizu taraqiyahu, baya wuce ainihin maƙogaransu dai bare ya tsarga ya je zuci. Duk zaƙin karatun da kaji na Alkur'ani a wajensu baya wuce iya harshe. Eh, shi suke roɗar wasu kuma da wannan a ɗauka cewa su ne ‘yan sunna ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin kusan yana cewa ainihin ya ƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku yana rena karatunsa dangane da karatunsu, wa salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku yana rena sallarsa dangane da sallarsu, wa qira'atahu ma'a qira'atihim, ɗayan ku yana rena ainihin karatunsa na Alƙur'ani dangane da karatunsu na Alƙur'ani. Suna karanta Alƙur'ani, ya hasibuna annahu lahum, suna zaton cewa Alƙur'ani nasu ne, wa huwa alaihim, alhalin Alƙur'ani kaya ne a kansu. Ina fata an gane. Ɗaya daga surorin sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zo waɗannan mutanen yaqtuluna ahlal Islami wa yad'una ahlal awthani, suna yaƙar ma'abota musulunci na gaskiya, wa yad'una ahlal awthani, ba ruwansu da masu bautar gumaka. Waɗannan sababban duk yau ba sai an ce maka suwana ba ne. In ka ga wani ya buyo a to bai zauna da Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya ba, waɗanda za su gaya masa suwa ake nufi da waɗannan. Sai a kwashe shi wu sai ya tafi, shikenan kuma ƙarshe yo Allah shi ma sai ya mamaye kwakwalwarsa sai ya zama wani abu daban. Allah ya tsare mu. Amma mutanen gaskiya na ƙwarai to kaje yadda suke. To Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda da shi, a wannan abin da aka rawaito cewa fabaka ya karanta suratu Yusuf, fabaka sai aka ji ya fashe da kuka yana cikin karatun, hatta salat dumu'uhu ala tarquwatihi, har gumin har hawayensa ya zuba akan ainihin wato ƙarshen makogaransa. Wa bi riwayatin, ya zo a cikin wata riwaya, annahu kana fi salatil isha, cewa Sayyidina Umar dan Khattab ya kasance a cikin sallar isha. An gane ko? Fatadalla ala takririhi minhu, wato sai ya dinga maimaitawa, dinga maimaitawa har ainihin wato wannan maimaitawar ita ce ta bayu zuwa ya yi kuka din ya zubar da hawaye. Wa fi riwayatin, ya zo a cikin wata riwaya, annahu baka, cewa ya yi kuka a wajen karanta Alkurani a cikin sallah, hatta sumi'a buka'uhu wara'a sufufi, har aka ji kukan nasa, aka ji rurun kukansa a can bayan ainihin wato safai na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ana Abi Raja'in, an karbo daga Abi Raja kala ya ce ra'aytu ibn Abbas, na ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yarda da shi, wata ta ainihi mislu shiraki albali, wato ƙarƙashin idanuwansa muka ga kamar hancin takalmi tsoho, mina dumu'i, daga ainihin wato gudanar hawaye. Addumu jami'in ainihin wato hawaye, ina fata an gane. Wato aka ga ƙarƙashin idanuwansa wato zanen gudanar hawaye kamar tsohon hancin takalmi. An gane, kun san hancin takalmi ya daɗe a tsakanin ɗan yatsu ɗin nan, ai ya suɗe, ya suɗe, ya suɗe, ina fata an gane. Wato ya zama ɗan siriri. To haka muka ga gudun hawaye a idanuwan ainihin Abdullahi ɗan Abbas kamar zanen tsohon hancin takalmi. Yawwa, an ji wannan ko? Wa ana Abi Salihin, an karɓo daga Abi Salih kala ya ce kadima nasun min ahli Yaman, wasu mutane daga mutanen Yaman Sun zo sun gabato ala Abi Bakar ne Siddiq, ga shugaba Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda da shi, khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu an. Fa ja'alu yaqra'una alqur'ana, sai suka fara suna karanta alqur'ani mai girma, wa yabkuna, in sun yi karatun, sun yi karatun, kuma ana kallon suna fashewa da kuka, suna yin kuka. Faqala Abubakar ne Siddiq, sai sayyidina Abubakar Siddiq ya ce, radiyallahu anhu, Allah ya kare da shi, ya ce: haka za kunna, mu ma haka muka kasance muna rangada kuka a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan mun karanta alkur'ani mai girma. An ji wannan ko yan wa? An Hisham, an karbo daga Hisham, kala ya ce: rubbama sami'tu buka Muhammad bin Sirina, da yawa nake jin rangada kuka na Muhammad dan Sirina fil laili, a cikin dare. Muhammad bin Sirina ɗaya daga cikin manyan malamai magabata, irin daga tabi'u tabi'ina ne, an gane ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, babban mutum ne mai daraja daga cikin manya-manyan malamai na musulunci wanda ake karɓo abubuwa a wajensa. Ana cewa, na sha faɗa magana shahararriya da na sha faɗarta, cewa muna jan hankalin yan uwa, ba a ko wajen kowa za ka ji in ka ji rau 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 daɗin karatu ka je ka karɓo karatu a wajen ba ko? Eh, sai an tace malamin da za ka kai ɗanka ya yi karatu a wajensa, jikanka ne, ina za ka kai shi ya yi karatu? Kai kanka ma ina za ka je ka yi karatu? Wane karatu za ka saurara? Lallai ana buƙatar a tace, saboda maganar Imamu Malik da maganar Imam Muhammad bin Sirina shine wannan ɗin an rawaito daga gare su, ko mun karanta ma a wannan littafin can farko, yana cewa: inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum, cewa hakika wannan ilimin fa na addini, shi ma addini ne. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ku yi tsayi ku duba a wajen wa za ku je ku karɓo addinin ku. In kuka karɓo karatun ku a wajen ɗan fashi, to ƙarshe kuma za ku zama ɗan fashi. In kuka karɓo karatunku a wajen yan 419 na addini, ƙarshe kuma za ku zama yan 419 ne na addini. In kuka je kuka karɓo karatun addinin ku kuwa a wajen salihan bayi na ƙwarai, masu asali a ilimin, waɗanda suka karɓo karatu da tushe, an gane ko, da salsala, irin yadda malamanmu na sufaye karatuttukan su duk suna da dangane daga kan malamin su har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in sahabbai ne har zuwa kan sahabbai, an gane ko, in Qur'ani ne har zuwa zatin Allah subhanahu wataala. Domin duk karatunmu, kamar mu nan yanzu salsalar karatunmu, an gane ko, salsalar karatunmu nan mu duk abin da aka ji mun karanta na Alqur'ani, to daga Shehu Malam Manzo Arza yake. Shi kuwa yana da salsala ta karatu, an gane ko, yana da salsala, ya karɓa a wajen malamin sawani, shi kuma a wajen malamin sawani, shi kuma a wajen malamin sawani, har izuwa sahabbai, har izuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har izuwa ainihin waɗanda suka karɓo daga zatin Allah. Muna fata an gane. Wannan shine karatu ɗan asali. To yadda karatun Qur'anin mu yake, haka hadisan mu suke, haka fiqhun mu yake, haka tauhidin mu yake, haka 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 tarbiyyar mu take. An gane ko, ba shegiyar tarbiyya ba ce. Ina fata an gane. Wato karatun ba ɗan titi ba ne, ba ɗan titi ba ne. Yasa ainihin a kula da wannan, kar ka karɓo karatu a wajen 'yan asali kuma ka je ka riƙa aiki ba na 'yan asali ba, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Eh, muna yi wa kanmu nasiha, muna yi wa 'yan uwa da muke karatu da su nasiha, muna yi wa masu kallon mu ma da masu sauraro, kowa ya tabbatar cewa fa a harkar rayuwa ka yi aikin daidai, ka yi zancen daidai, ka yi aikin daidai, ka yi hali na daidai. Wannan shine abin da ake buƙata, shine abin da aka gada a wajen magabatanmu na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya karɓe mu. Shine Muhammad dan Sirina ya ce sami'tu buka, shi Hisham ya ce sami'tu buka Muhammad bin Sirina, na ji kokan Muhammad dan Sirina fil layl, a cikin dare, wa fi salati, shi yana cikin sallah, sai muka je shi yana rusa kuka. Wal athar fi hadha kathiratun, ya ce gurabu da aka karɓo na magabata na ƙwarai ba, maganganu da ayyuka na magabata na ƙwarai suna da yawa. La yumkinu hasruha, Ba za mu iya ƙididdige su a ɗan wannan zaman ba, ba za a iya lissafe su a ɗan wannan rubutun ba. Wa fi ma asharna ilaihi, a cikin abin da muka yi nuni zuwa gare shi, wa nabbahana alaihi kifaya, akwai isuwa a cikin abin da muka ainihin wato nuni zuwa gare shi, muka faɗakar, to akwai nuni ya isa. Ita kuwa shi ko nuni, masu ilimi suna cewa al-isharatu takfil aqil. Nuni to yana yi wa fa mai hankali isarwa. Mai hankali an kaɗan ba shi ɗan abu ɗaya, biyu, uku, sai ce to na gane, sai ya ci gaba da tafiya a wannan layi. Amma wanda ba shi da hankali shine sai ai ta yi, sai ai ta yi, bai gane ba, sai ya dawo. In ya dawo ma sai ya irin wannan ɓamɓaramar, in ya ƙara dawo ma sai ya wannan ɓamɓaramar. Amma in dai mai hankali ne, to da an yi shine abin da Annabi Muhammad yake faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa la yuldagul mu'minu min juhurin wahidin marratayn. Wato ba a saran mumini a rami ɗaya har sau biyu. Wai mumini ne, wani abu nasa ya bata, sai yake ta nema, yake ta nema, sai ya zo ya ga wani rami, aka ce shi wannan abin nasa da ya bata ya yi nan wajen, da ya yi nan wajen kuma ya duba, ya duba, ba wani waje, ba wata mafita, amma kuma ga wani rami a wajen. Saboda haka sai ya ce ko abin nan ya shiga ramin nan ne. Saboda haka sai ya miƙa hannunsa a wajen lalibe na wannan abin nasa da ya bata. Yana sa hannu sai ya ji an sare shi ko an harbe shi ko kunama ko maciji, ala ayyi halin wani abu ya cije shi a wannan ramin. Ya ji ciwo, ya zaro hannun, kuma ya tafi ya je ya ta jinya, ya ta jinya, ya ta jinya, har Allah ya ba shi lafiya ya warke. In dai mumini ne lafiyayye, to kuma wani abin nasa ya ƙara ɓata ya shigo wannan wajen, kuma ya ƙara zuwa ya sa hannunsa a wannan ramin yana neman wannan abu? Mumini ba zai wannan ba. Saboda haka gwamnatin Najeriya da gwamnatoci ya kamata su yi a hankali. Wannan ya zo, waɗannan mutanen 'yan tatsi ne, 'yan tatsi ne. Sun zo sun yi abu da sunan addini, sun hargitsa al'ummar Najeriya, sun tada hankali, musamman Kano. Ba a ji daɗi ba. Kuma masu da'awar cewa 'yan sunna ne, 'yan Boko Haram, suka zo suka yi tsiya, suka yi tsiya. Kaga bai kamata a ƙara ma yadda da su ba har sai wannan abu ba, amma aka sakankance da su, ya zama da yawa ma'aikata suna cikin su, 'yan boko suna cikin su, waɗanda ba su da ilimi suna cikin su, mutane da yawa duk suka bi su yiwu da sunan sunna, da sunan sunna. Bai aune ba kurin suka haɗa mutane rikice-rikice a cikin al'umma. Har yanzu a cikin wannan rigimar take ake. To bai kamata kuma ainihin wato a ci gaba da karɓar wani abu mai kama da irin wannan ba. Mutanen da ake tare da su sufaye, mutanen gaskiya, mutanen Allah, sun daɗe suna koyarwa a makarantu, sun daɗe suna wa'azi a masallatai da makarantu, sun daɗe suna renar yara masu ilimi, manya masu ilimi da sauran makamantan irin waɗannan. Sun daɗe suna renan ainihin irin waɗannan abubuwan, kuma ana ganin zaman lafiya da zaman lafiya da zaman lafiya. Sufaye su kaɗai ne za su yi taro na mutum miliyan 2 a waje guda, a lokaci guda, ko da jami'an tsaro ko ba jami'an tsaro, wannan taron za a yi shi lafiya a gama lafiya. A ce an yi taro mutum miliyan 2 a wajen a cikin awa 24 ko zuwa awa 30 ko zuwa awa 42, amma a wannan wajen a gama taron nan tsaf, ba za a ga mai busa sigari ba. In ka ga mai busa sigari a irin waɗannan tarukan, ba almajirin su ne. Wucewa ya zo yi, ko direba ne suka ɗauko shi don ya ɗan samu ɗan abin kashewa daga gare su, to kuma bayan ya sauke su, ya ɗan kewaya wani wajen ya ɗan busa sigarinsa, amma ba tare yake da almajiran Shehu Ibrahim Inyass ba, ko kuma kallo ya zo. Ina fata an gane. Wannan ba mu muke da wannan ba. Ba duka, ba zagi, ba sara, ba suka, babu komai. A yi wannan taron lafiya a gama, in ban da almajiran sufaye, an gane, ba wanda yake da irin wannan. Saboda haka bai kamata gwamnati ta ƙara yarda da wasu mutane da za su zo da sunan kishin addini masu keta alfarmar rayayyu da masu keta alfarmar waɗanda sun riga sun gabata ba, kuma a yarda da su a ƙara samun haddasar da wata fitina. In gwamnati ta ƙara yin wannan, to sun zama ba san me suke yi ba. Na fata a riƙe min karatun nan. Yauwa, to a riƙe mana wannan saƙo ne, falyuballighi shahidu minkumul ga'iba. Yauwa, Me na gaba? Yace qala al-imam Abu Hamid al-Ghazali, babban malami na sufaye, Abu Hamid al-Ghazali Muhammad kenan, yace al-buka'u mustahabbun ma'al qira'ati, yin kuka ainihin wato abun so ne tare da karanta Alkur'ani mai girma, wa inda ha a lokacin da ake karatun Alkur'ani, da mai ji da mai karantawa, yana da kyau mutum har zuciyarsa ta karye, idanuwansa su zubar da hawaye, ko dan dai wasu ayoyi da aka faɗa na ni'ima, ya ga shi rago ne, zai iya yin wannan aikin da zai samu wannan ni'ima kuwa. Wannan yakan sa mutum ya yi kuka. An gane abin da nake nufi ko? Ayoyi ne na rahama, na ni'imomin aljanna da abin da aka tanar da aljanna, an karanta, an karanta da daɗi, karatu mai daɗi, sai mutum ya ji ainihin wato shi rago ne. Yanzu irin wannan aikin na alkhairi, irin wannan tanadin da aka yi na alkhairi, ni kuwa ina da hanyar, ina da ƙoƙarin da zan yi irin wannan aikin ne ma na samu wannan aljannar. Wannan ta sa zuciyarsa ta karye har idanuwansa su zubar da hawaye. Ɗaya daga sabubban da suke sa a yi kuka kenan. Ina fata an gane. Ɗaya daga cikin sabubban da suke sa a yi kuka shine mutum ainihin wato ya ji an faɗi azaba, an faɗi azaba, an faɗi wasu munanan mutane da suka yi wani mugun aiki, aka halakar da su. An gane ko? Aka halakar da su, ko aka faɗi wuta, aka faɗi azabar wuta da irin musifar cikin wuta. Mutum ya ji waɗannan ayoyin, yana jin me ake faɗa, sai ya ji zuciyarsa ta karye, ya ji cewa to shi kuma gashi yana rago, yana rago, ba mai aiki ba, ba mai ƙoƙari ba, tsoronsa kar ya je ya saɓule irin waɗannan abubuwan da za su kai shi wannan azabar. Ina fata an gane. Irin waɗannan su ne sukan janyo, misalai ne na bayar, akwai misalai da yawa, amma waɗannan misalai ne wanda suke janyo mutum in yana zurfa tunani a cikinsu, suke sa ya zubar da hawaye. Yawa, kuma abun so ne, aka ga imani ya shiga mutum kenan. Sai imani ya shiga mutum, in ya gama jin karatun, ba kuma sai ya ta ƙoƙarin kuma ya zai yi, in shirman yake yi ya zai gyara ba, in kuma ragwancin yake yi ya zai gyara ba, in kuma ainihin ƙoƙari yake yi ya samu ni'imar, ya zai ƙara zabura, ya zaburar dan a yi aiki a samu wannan ba. To wannan shine amfanin ainihin wato karanta irin waɗannan abubuwan. Abu Hamid al-Ghazali kenan. Ƙala ya ce wa ɗariƙuhu, hanyar da ake bi kuwa, fi tahsilihi, a wajen tabbatar da mutum ya samu yayi kuka, an ya hadura qalbahu al-huzn, cewa bakin ciki da ɓacin rai na rashin yin abin da ya kamata ya yi, ana karanta Alkur'ani ya ji irin waɗannan wuraren, to abin ya halarto masa a zuciya, ya ta jin haushi, yana jin haushi, yana jin zafin wannan abin, to wannan damuwar sai ta kan sa ya zubar da hawaye. An gane ko? Bi an ya ta'ammala ma fihi, ya riƙa lura, cikakkiyar lura da abin da yake ciki, min tahdid, daga narko da suke cikin wannan ayoyin, wal wa'idi shadid, da ainihin narko mai tsanani da ainihin wato ake ji a cikin irin waɗannan ayoyin, wal mawathiq, da irin alƙawura da Allah ya yi wa masu ƙoƙari cewa za a ba su kaza, wal uhud, da irin alƙawura da Allah ya yi wa masu aikata ayyukan alkhairi na ƙwarai cewa za a ba su irin waɗannan abubuwan. Sun mai ta'ammalu taqsirahu, sannan sai ya riƙa ainihin wato lura da takaitawarsa a wajen aikin mutanen ƙwarai din, yadda har zai kai irin wannan, fi zalika, cikin wannan. Fa in lam yahdurhu huzunun, idan bakin cikin da damuwar ba su halarto masa ba, ba su zo masa ba, wa buka'uhu, da ainihin kukan bai zo masa ba, an gane, kama ya hadurul khawas, kamar yadda yake zo wa keɓantattun bayan Allah na ƙwarai, to falyati ala falyabki ala faqd zalika, to kukansa na biyu, to yayi kuka akan shi ainihin wasu suna kuka na samun matsayi a wajen Allah, to shi kuma ainihin bai samu wannan ba, to sai yayi kuka saboda gajiyawarsa daga samun irin wannan matsayin. Ai kaji ɗayan biyu ne dama. Yawwa, to wannan shine fa innahu min a'zamil masa'ib, a ce ka taƙaita gabarin riskar jin daɗi da garɗi da riskar ainihin haƙiƙar abin da Allah yake faɗa, wanda har zai sa ka yi kuka na ni'ima ko takaitawarka, ko kuma na azaba, ka yi yadda za ka yi ka kauce ka kasa. To wannan yana daga takaitawa ta ɗan adam.
Allah maɗaukakin sarki ya raba mu takaitawa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu a wajen tsayawa tsayin daka wajen yin ayyuka na alkhairi, yadda za mu samu ainihin wato sakamako kyakkyawa a cikin rayuwarmu da ainihin makomarmu, in Allah ya dama haɗu da managartanmu bayan Allah na ƙwarai. Wa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi ƙoƙari ku yi kama da mutanen ƙwarai in ba ka zama kamar su ba. Yin kama da mutanen ƙwarai wallahi babban rabo ne. Allah ya ba mu babban rabo.
Amin.